Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, gasar fili da kanin labarai.
To Hawa, ƙasar Sweden za ta baiwa Ukraine ƙarin tallafin soji wanda zai kai dala biliyan 7 cikin shekaru 3. Ƙasashen Ireland da Norway da Spain kowace ta sanar da amincewa da ƙasar Falasɗina a jiya Laraba. Haka kuma za a ji cewa an gano wani ma'aikacin gona a Michigan yana ɗauke da mura tsuntsaye da ke zama mutum na biyu da ke da alaƙa da ɓarkewar cutar a cikin shanun kiwo na Amurka.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin da wannan lokacin za ku ji mu ɗauke da tattaunawa da Aliyu Mustapha Sokoto da ministan tsaron Najeriya Alhaji Badaru Abubakar. A wani ɓangare na irin rahotanni da hirarraki na musamman da muke kawo muku dangane da cikar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu shekara guda cir bisa karagar mulkin ƙasar.
Babban matsala dai akan harkar tsaro shine rashin haɗin kan shugabannin tsaro.
Muna kuma tafa da shirin domin iyali da kan duba al'amura daban-daban da suka shafi rayuwar iyali tare da Grace Alheri Abdu. Amma duk sai bayan an sha kashin farko na labaran duniya.
To jama'a, salamu alaikum, ga labaran duniya. Ƙasar Sweden za ta baiwa Ukraine ƙarin tallafin soji wanda zai kai dala biliyan 7 cikin shekaru 3. Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya gode wa shugaban Sweden a cikin jawabinsa na dare da abin da ya kira taimakon dogon lokaci. Zelensky ya kuma yi sabon roƙo a ranar Laraba don ƙarin samun kariya ta sama. A cikin jawabinsa na faifan bidiyo ya ce Ukraine na buƙatar wani makami don tunkarar maman da Rasha ta yi amfani da su wajen kai hari kan makamashi da sauran ababen more rayuwa. Ba za a iya samun wani abu a matsayin madadi ba, Ukraine na buƙatar tsari da dabarun da za su bi ba su dama kare matsayinsu daga garuruwansu da al'ummominsu daga waɗannan mamai, in ji shi a cewar Reuters. Ƙasashen Ireland da Norway da Spain kowace ta sanar da amincewa da ƙasar Falastini jiya Laraba, bisa dalilin yaƙin Isra'ila da Hamas a Gaza da kuma buƙatar cimma matsaya biyu na samar da zaman lafiya mai ɗorewa a yankin. Firaministan Norway Jonas Gahr Støre ya ce yaƙin da ake ci gaba da yi a Gaza ya bayyana ƙarar cewa samun zaman lafiya da kwanciyar hankali dole ne a sa a gaba wajen warware matsalar Falastinu. Yaƙin shine mafi munin lokaci tsakanin Isra'ila da Falastinu. Halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya bai taɓa kasancewa ba irin haka tsawon shekaru masu yawa. Norway ta ce akwai babban ra'ayi na ƙasa da ƙasa game da buƙatar samar da ƙasashe biyu, ciki har da gagarumin ƙuri'a a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a wannan watan don amincewa da Falastinawa a matsayin waɗanda suka cancanci shiga ƙungiyar ta duniya. Firaministan Spain Pedro Sanchez ya ce shawarar ta samo asali ne akan zaman lafiya da adalci da daidaito. An gano wani ma'aikacin gona a Michigan yana ɗauke da murar tsuntsaye da ke zama mutum na biyu da ke alaƙa da ɓarkewar cutar a cikin shanun kiwo na Amurka. Jami'an kiwon lafiya sun ce mutumin ya samu sauƙin alamun da ya ji kuma ya murmure. Jami'ai sun ce ma'aikacin ya yi mu'amala da shanu da ke wata gona da dabbobin da suka kamu da cutar. Jami'ai sun ce babu wani haɗari da ke tattare da jama'a sakamako. Amma ma'aikatan gona da suka kamu da cutar na cikin haɗari sosai. An gano wani ma'aikacin gona a Texas a ƙarshen Maris a cikin irin wannan yanayi. Jami'ai sun yi kira da cewa sanannen misali na farko a duniya na mutumin da ya kamu da wannan ƙwayar cuta ta mara tsuntsaye daga wata dabba mai shayarwa.
An jima kaɗan Sarfilu zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. A ci gaba da kawo muku hirarraki da rahotanni na musamman kan cikar shugaban Najeriya Ahmad Bola Tinubu shekara guda a kan mulki. Shugaban sashen Hausa na Muryar Amurka Aliyu Mustapha Sokoto ya tattauna da ministan tsaron Najeriya Alhaji Badaru Abubakar, inda ya soma da tambayar shi game da irin misali da zai buga akan irin nasarori da ƙalubale da yake ganin an fuskanta a shekara ɗayan da suka shafe suna jan akalar ƙasar a ɓangaren tsaro.
To, Excellency, Allah ya kawo cikar shekara ɗaya tun lokacin da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta hau kan karagar nan kuma kuka fara aiki tare da su. A matsayin ministan tsaro na Najeriya, da ba ni misalin nasarori da kalubala da aka fuskanta a cikin wannan shekara na ƙoƙarin shawo kan harkokin matsalolin tsaron kafin mu shiga cikin su ɗaya bayan ɗaya.
To, babban matsala dai da ka sani ake ta yawan magana Akan harkar tsaro shine rashin haɗin kan shugabannin tsaro. To alhamdulillahi, a wannan zubi mun sami haɗin kan su shugabannin tsaro.
Kamar rundunonin tsaro da sauran ƙungiyoyin tsaro.
Yawwa, kamar da za ka ga akwai matsala tsakanin mai kula da sojojin ƙasa da na sama ko na ruwa, ko kuma shi shugaban nasu wanda yake kula da sojojin gaba ɗaya. Allah ya sa an samu haɗin kai sosai. Bayan wannan haɗin kan ma kuma muna da haɗin kai sosai da ofishin National Security Advisor, wanda yake shi ma abu ne muhimmi. Sannan da duka sauran jami'an tsaro da 'yan sanda da sojojin farin kaya da kuma DIA, dukkansu hankali a haɗe, kuma ana shawara tare, ana ci gaba da aiki mai kyau. To wannan ba ƙaramar nasara ba ce, kuma ita ta bullo da nasarorin da aka samu. Tunda dai kaga a cikin shekara ɗayan nan da muke magana, an a fafatawa da aka yi, an kashe su terrorists da bandits, 'yan ta'adda da barayin daji sun kusa 9,500.
Cikin shekara ɗaya nan.
Cikin shekara ɗaya. Bayan wannan an kama sun kusan 7,000. Sannan an kwato waɗanda aka sace kusan 4,700. A kuma wannan fafatawa mun kama bindigogi kusan 4,900. Sannan harsashai kusan 85,000 kala-kala da aka karɓa. To wannan ba ƙaramin nasara ba ce. Kuma a cikin wayancan mutanen da aka fafata aka kashe su, ina ji tun da kai daga Sokoto ka fito, kana jin Damina ya faɗi, Ali Kawaje ya faɗi, Isiyaku Baderi ya faɗi, kwana-kwanan nan an yi Dangote, Modi Modi ya faɗi, manya-manya manya-manyan barayi da 'yan Boko Haram da suka faɗi ba za su kirgu ba, wanda a cikin wannan tsawon shekara ɗayan aka kashe su. Kuma ana ciki, kuma yanzu haka maganar da muke, da haɗin kan jami'an sojoji na Niger, an kama Halilu, shi ma ka san shi tunda daga wajen kuke, Kacalla Halilu. Ko bayan shi an kama Bello Mai Daji, shi ma yana Niger. Muna ƙoƙari a kawo su nan domin a kunta su. So wayannan mutanen da na lissafa ma, da nake gaya ma, ba wanda ba shi da ɗaruruwan sojojin ƙasa masu babura, masu bin shi da makamai sun kwanta dama.
To me kalubalen da kuka fuskanta wajen kafin ku samu wannan nasara, wajen neman wannan nasarorin?
Babban matsala shine na jama'a su ba da haɗin kai, su rinka ba mu labari ingantacce. Don za ka ji an zo an shiga gari, an yi ta'addanci, an gudu. Daga ina suka fito har suka zo, ba a sami cikakken bayanin mutane ba. To amma yanzu mutane suna ba mu ingantaccen labarai, saboda duk waɗannan da na gaya ma an kashe ɗin, ina labari ne da muke samu daga wajen mutane masu kishi, suke gaya mana wane zai je wuri kaza ko yana kaza a kwanta. Wani kuma faɗan cikin gida ne yake kashe su, tsakaninsu sun kama faɗa.
Duk da wannan nasarorin, Excellency, ka san yanzu akwai matsaloli a fannonin jihohin Katsina, Sokoto, Zamfara, Neja da sauransu. Wasu na cewa ɗaya daga cikin dalilin da yasa ake yaƙin nan ko kuma matsalar nan take ci take cinya, saboda mutanen nan suna samun haɗin kan wasu daga cikin shugabanni, sarakuna, ma'aikatan tsaro da sauransu. Kun yadda da haka ko kuna shakkun gaskiyar wannan ikirari da ake yi ne?
To duk wanda dai aka samu kaji an kama, akan samu ɗaya ɗaya wanda suke an samu can ɗaya can ɗaya, wanda kuma ina jin kana da labarin waɗanda aka kama.
Kwarai, na san cewa
Bayan su ba za mu iya cewa ba da wasu haka nan.
Haka nan. Na san an taɓa sauke ko kama sarakunan gargajiya a jihar Zamfara.
Kwarai kuwa.
Jihar gwamnan Katsina sai da ya zo America muka yi hira da shi, ya ba da misalin wani basaraki da aka shiga ƙauyensa, aka ba shi kuɗi ya bari aka shiga aka kashe mutum 30 ko fiye da haka.
Kwarai da gaske.
Wanda ke nuna ƙananan sarakuna, hakimai da gatai da sauransu har yanzu suna ci gaba.
Da sha'ani da wannan na ɗaya kenan. Na biyu, da yawa daga cikin mutanen nan an san su a ƙauyukansu, a garuruwansu da sauransu. Kuna samun cikas wurin samun bayanan inda suke da ko suwaye?
Shine na faɗa, da ba bayanan, amma yanzu mutane sun gaji, kuma da yanda ake musu magana sun fara ba da bayanai na sirru na kuma yanda za a gane mutanen nan. Amma mutanen nan fa sun bar gidajensu, a daji suke zama yanzu. Don za ka je an ce ga gida, dole za mu bi mu zakulo mutum. Kuma wannan duk muka samu muka kashe ɗin nan ya baro daji ne, a hanyarsa ta zuwa wani wuri aka bige.
To madalla, ministan tsaron Najeriya kenan Alhaji Badaru Abubakar a hirarsa da Aliyu Mustapha Sokoto. Masu sauraro, ana tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ga Sarfilu ya sake shigowa da ci gaban labaran duniya.
A ranar Laraba ne wata kotun Tunusiya ta yanke hukuncin ɗaurin shekara 1 a gidan yari kan wasu 'yan jarida guda biyu bisa zarginsu da buga labaran ƙarya da ke cutar da tsaron jama'a, a cewar wani jami'in shari'a, a daidai lokacin da ake fargabar ɗaukar matakin da ya dace na murƙushe dukkan masu ra'ayin riƙau. Morad Zahidi Boham Basis ɗan jarida ne na gidan rediyon IFM. An tsare su a wannan watan saboda kalaman siyasa da suka yi a gidan rediyo. Yanzu haka dai Tunisia ta ɗaure 'yan jarida guda shida da suka haɗa da Zahidi da Bias, yayin da wasu da dama ke fuskantar shari'a, a cewar ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa, wadda ita ce babbar ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasar. A cikin watan Mayu, 'yan sanda sun kama mutane 10 da suka haɗa da 'yan jarida da lauyoyi da jami'an ƙungiyoyin fararen hula a wani abin da Amnesty International ta kira mummunan murƙushe masu fafutuka da 'yan jarida. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta yi kira ga Tunisia da ta mutunta 'yancin faɗin albarkacin baki da 'yancin walwala. An ƙara nuna damuwa a tsakanin wasu mutane a Iran game da wanda zai maye gurbin Ibrahim Raisi a matsayin shugaban jamhuriyar musulunci bayan mutuwarsa a wani hatsarin jirgin sama mai saukar ungulu a ranar Lahadi. Muhadish Jalali ya ce, "Na fi damuwa fiye da baƙin ciki," a wajen jana'izar Raisi da mukarrabansa da aka yi a ranar Laraba a Tehran, wanda suka mutu a lokacin da jirgin su ya afka wani dutse a arewa maso yammacin ƙasar a Iran a lokacin da babu kyan yanayi. Yanzu dai an shirya gudanar da zaɓen a ranar 28 ga watan Yuni domin zaɓen wanda zai gaji Raisi. Gabanin zaɓen na wata mai zuwa, ana sa ran za a fara yaƙin neman zaɓen bayan kwanaki 5 na makokin ƙasar da aka sanar a ranar Litinin. Daga ƙarshe, Majalisar Dokokin ƙasar Finland tana muhawara kan dokar da za ta baiwa jami'an kan iyaka damar toshe masu neman mafaka akan iyakar Finland da Rasha. A ranar Talata ne gwamnatin mai ra'ayin riƙau ta gabatar da dokar ta ɓaci saboda ƙasar Finland ta yi imani cewa Rasha ce ke alhakin kitsa rikicin bakin haure akan iyakarta mai tsawon kilomita 1335 a matsayin ramuwar gayya kan shiga ƙungiyar tsaro ta NATO da ke goyon bayan Ukraine a gaban ƙasar Rasha. Moscow ta musanta zargin. A ƙarshen shekarar ta gabata, ƙasar Finland ta rufe tashoshin kan iyakarta da ke gabashin ƙasar bayan da bakin haure sama da 1,300 daga ƙasashe uku suka shiga ƙasar ta Finland da ƙasar Rasha ba tare da cikakkun bayanai ba. Tun daga wancan lokacin, 'yanci rani kaɗan ne suka isa.
Sarfilu Hashim aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To kada a shafa, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC a kan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu a tashar mata VOA Africa a kan mita 200.5. Baya ga haka, da sada aka ra'ayi za a iya zuwa shafukan mana intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Ga shirinmu na gaba.
Grace Abdu ke muku fata alheri da kuma fata iyali na lafiya. Idan kuna biye da mu, Shirin Domin Iyali ya ɗauki makonni yana magana kan batun cin zarafin iyali da ke kai ga raunata wanda aka fi ƙarfi, har waɗansu lokuta ya kai ga rasa rai, lamarin da ke shafar maza da mata. Muna kan nazarin wannan mukalan muka samu labari wani ɗan sanda a Jos, jihar Plateau, ya datse wa matarsa hannu da adda biyo bayan wani saɓani da suka samu. Wakiliyarmu Zainab Babaji ta zanta da makwabciyar matar da za mu saka sunayensu, wadda ta bayyana yadda lamarin ya faru.
Mu dai mun ji labari cewa akan 3,000 wai ya bata ajiya, sai ya dawo ta bashi kuɗin. Ita kuma ta gan shi ya riga ya bugu, shi ya sa ta ki ta bashi kuɗin. Da ta ki bashi, sai ya gudu ya je ɗauki ada. Da ya ɗauki ada, tana ƙoƙari, tana ga kaman wasa ne, kaman wasa ne. So da ya buga, tana ƙoƙarin ta ɗan kauce, sai ya buga hannu. Hannun ma ya yanka hannun, ya sake jin mata ciwo. Ita ma bata san a lokacin da ma hannun ma aka yanka ma, bata san ma hannunta a yanke yake ba. Sai bayan can da ta gan iska ya hura hannun, jini ya soka sosai, shine sai ta faɗi. To ba ƙarfi kuma ba, shine kafin ta hankara cewa fa bata da.
To yanzu me kike ganin kaman ya kamata a yi ma wannan shi takamamme wanda a ce jami'an tsaro ne kuma gashi ya yanke ma matan shi hannu, musamman ya zama cin zarafi ne, tunda wannan kuɗi dai 3,000 kila ko tana ma neman na miya ne ko wani abu dai wanda za ta sarrafa ma iyali a gida.
Tunda mun gode ma Allah ma, domin shi dan sanda ne, ya san doka. So dole doka ya bi shi, a yi abin da ya kamata. Domin ba saboda shi ba, wadda za su ce a bar shi, in aka bar shi wani ma gobe zai sake yin fiye ma da haka. So idan an yi mishi wani abu gobe, wani ma idan yana tunanin yi ba zai yi ba. So gaskiya ya kamata a ɗauka mataki domin mu ma mata gobe mu ma mu san menene muna ciki. Idan kana cikin damuwa, ka faɗa ma wani domin a taimake ka. Kar mu bari sai abun ya zama da damuwa, don da ya sami wuyanta da ta mutu, da ba wani magana kuma ba. Kuma ga yara kanana, kuma ga ita tana da ciki da wannan abun ya faru. So nawa shine mu giya ma, idan kana da wani kusa da kai, in ka san akwai damuwa, ka faɗa, share, ka faɗa. In ka faɗa ma wani, wani zai baka shawara. But idan ka yi shiru da shi, in ya zo ga wannan, to ƙarshen sai ka ga yanzu duk duniya sun sani ga abun da kana fama da shi.
To Zainab ta kuma haɗa kan mata 'yan gwagwarmaya a jihar Plateau da suka haɗa da barista Nankus Nehemiah Pektu, sakatariyar ƙungiyar lauyoyi mata reshen jihar Plateau kuma memba hukumar mutunta bukatun jinker Dadon, jami'a a cibiyar tsaro ta NSCDC, da kuma jami'ar aikin jinya Fatima Yarima Garba. Barista Nankus, ɗaya daga cikin lauyoyin mata da ke tsayin daka wajen ganin an hukumta ɗan sandan da ya guntula hannun matarsa, ta bayyana munin lamarin a jihar Plateau.
Bisa ga yanayin aiki na, mukan samu complaint sosai kowane sati. Ba satin da zai wuce da wata mata ba za ta fito ta ce wai gashi an ci mutunci ta ba. Kala kala. Ko jiya ma da muna training a nan, da muka koma aka ce mana wai wata mata ta zo ta ce mai gidanta yana dukanta sosai. Sun gina gida tare, yanzu kuma ya ce ta fita mishi daga gida. So ta zo ofis tana kuka, mun yi wasika akan ya zo mu samu mu yi zama, sai a san matakin da za a ɗauka kai. So mata na cin mutunci su sosai.
Bangaren ki, Fatima.
Muna samun mu ma irin wa'annan matsalolin. Akwai wani lokaci bana mantawa, da daddare ina aikin dare. Wasu 'yan vigilante sun buga mana ƙofa, mun buɗe. Sai ga mata sun ɗauko ta da ciki, mijin ya mata duka da daddare, ya koro ta waje ma. At last sai wasu ne suka tsince ta, suka ɗauko ta, suka kawo ta asibiti, ga ciki wajen wata 8. At last mun mata dai allura, mun ba ta pain relievers, ta kwanta. Da safe mijin da ya zo, me ya ce mata, me ya ce mata? Mun kira securities akan su zo su shiga cikin magana. Sai matan ta ce ita ba ta so kowa ya shiga cikin magananta da mijinta. Ita sun shirya within 5 minutes, ta ce sun shirya, ita a rabu da ita, ka a mata komai. Ba mu san me mutumin nan ya gaya mata ba, kuma akwai tsoron shi a jikinta. At last haka suka tafi, abin da ba a yi komai a kai ba kenan. Ya suka kare ma ba mu sani ba.
Kenan ana samun cin zarafin mata
Ba kaɗan ba, sosai da sosai. Mata su ne za su ɗauki ciki, su za su yi reno, su za su aihu, su za su sa su yi family planning. Wani mijin Ma ya ce sai ta aborting cikin, kuma a wajen abortion wata ta rasa ranta.
To, bari je ga ofisa, musamman ke kina aikin tsaro kuma ke mace ce.